Ba wani ɗan siyasar da ya sa ni. In kuma akwai wani ɗan siyasar da ya sa ni ko ya yi man wani abu don in zo in faɗi, in bai tona asiri ba, Allah ya ɗebe mai albarka. Ba wanda ya sa ni wallahi. Ni dai ina kishin al'ummata, kuma ina baƙin ciki da zubar da jinin al'umma da ake yi muna a yanki. Shine kawai dalilina. Kuma in ban haɗi ba, ni na san Allah zai kama ni, don yana daga cikin haƙƙin da kuke da shi a kaina. A dangane da kira da muka yi ga shugabanni satin da ya gabata, alhamdulillah, mun samu ƙarin bayanai masu yawa, kuma yabon gwani ya riga ya zama dole. Mun fahimci cewa gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, yana bakin iyakar ƙoƙarin shi dangane da tsaro, musamman a yankinmu na Zuru Danko Wasagu Local Government. Yana bakin iyakar ƙoƙari, yana ba da maƙudan kuɗi game da harkar tsaron ga a kowane wata yana bayarwa. Saboda haka wannan shine aikin da zai yi, kuma ya sauke nauyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aza mashi. Sai dai mu yi masa addu'a da fatan alkhairi cewa Allah ya bashi cikakkar kariya, kuma ya bashi ikon ci gaba da wannan adalcin, ya kuma taimake shi, ya bashi nasara a rayuwarsa gaba ɗaya. Wannan shine abin da za mu yi masa. Ba mu da bakin cewa bai yi ba. Kawai dai abin da mu kan ba mu ga tsaron ba ne dai mu can nan, shi ya yi nashi. Yanzu rana ita yau na yi magana ko, wallahi sai ga shi shekaran jiya ranar Talata an je wani ƙauyen Bena Ayu, an ɗauke sama da mutum 30 suna gyaran kayan gonarsu. Jiya gari kaman Bena, jiya kwana aka yi ana halbe-halbe da bindiga cikin gari. Tsaro ne ya kawo hakan? A yau an tahi daji gyaran gonan mutane, barayi suka wacike mutane, aka baro motar noma wadda za ta injimin da zai murza kaya a yi aikin gyaran gonan. A yau ɗin nan mai gonar ya bugo man waya ya ce, "Malam, gashi yanzu haka an je aiki gona ta, barayi sun kori mutane." To abin tambaya a nan, har yanzu dai waɗannan wakilan namu da talakawa suka zaɓa a Bena da Wasagu da sauransu, su ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuɗin nan da ake ba su, su hitar da su a yi aikin da aka ba su su je su yi. Kada su goga ma gwamnati kashin kaji, mu ce gwamnati ba ta yi muna ba. Muna kiransu don girman Allah su ji tsoron Allah, kuɗin nan da ake ba su na tsaro su hitar da su su je su yi aiki. Jinin mutane na zuba, ya za su yi da jinin mutane gobe kiyama? Ana ta zubar da jinin mutane cikin gida. Unguwar Dosa aka je aka ɗauki matan mutum guda, har mata biyu. Cikin gari abu ya yi yawa, har ana shigowa cikin gari ana ɗaukan mutane. Ya za mi za ku gaya ma Allah, ku shugabanni wakilanmu waɗanda muka zaɓa? Mi za ku gaya ma Allah Tabaraka wa Ta'ala? To muna sanar da talakawan yankin Danko Wasagu su sani tabbas gwamna ya yi iyakar ƙoƙarinsa. In ma ana wuce ƙoƙari, ya wuce ƙoƙari, kuma ya cancanci mu yabe shi, mu masa addu'a, Allah ya saka mashi da aljanna. Abin tambaya a nan yanzu, waɗannan da kuka zaɓa wakilai, kuka turo su don su zo su wakilce ku, su faɗi haƙoƙanku, su anshi haƙoƙanku su kai maku, yanzu su ne abin tambaya dangane da tsaron Danko Wasagu Local Government. Su ne abin tambaya. Kuma muna yi masu wa'azi a matsayinsu na 'yan uwanmu musulmai, kuma a matsayinmu na masu ƙaunarsu, masu son su gama lafiya. Muna masu wa'azi da cewa su ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda suka yi ma mutane alkawali, suka ce za su daƙile matsalar tsaro. To ga matsalar tsaron nan babu, babu. Su ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuɗin nan in su ake ba, to su hitar da su a yi aiki. Ba za mu amince da zubar da jinin talakawa a cikin gari ba. Abin ya yi yawa, ya yi oba, ya yi yawa malam. Ba wata rana da ɗan adam a wannan yankin yake tunanin ya tafi gona ya dawo lafiya kalau. Babu, babu. Saboda haka muna ƙara yi masu wa'azi da cewa su ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuɗin nan da gwamnatin jiha take hitarwa domin tsaro.
A hitar da su a je a yi tsaro, a bar barin talaka da ainihin zama cikin tsoro, cikin tashin hankali. Wannan ba daidai ba ne. Akwai fa zaɓe gaba ma, kuna son a ce a ƙara zaɓe ku. Da irin wannan ne za a zaɓe ku? Da irin wannan ne kun ce za ku yi ba ku yi ba, da shi za a zaɓe ku? Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, ku sauke amanar da Allah ya baku. Ƙarshe abin da suka mayar da martani bayan na yi wannan wa'azin na rana ita yau, na ce a ji tsoron Allah. Ƙarshe abin da suka ce wai wani ɗan siyasa ne ya sa ni saboda yana son ya hito takara a ɓata su. To ku ji tsoron Allah, ni wallahi tallahi ba wani ɗan siyasar da ya sa ni. Baƙin cikin kisan gillan da ake yi mana shine ke cikin zuciyata yake hana ni bacci. Kowa ya kasa ce maku ku ji tsoron Allah, to ni na ce ku ji tsoron Allah. Ba wani ɗan siyasar da ya sa ni. In kuma akwai wani ɗan siyasar da ya sa ni ko ya yi man wani abu don in zo in faɗi, in bai tona asiri ba, Allah ya ɗebe mai albarka. Ba wanda ya sa ni wallahi. Ni dai ina kishin al'ummata kuma ina baƙin ciki da zubar da jinin al'umma da ake yi muna a yanki. Shine kawai dalilina. Kuma in ban haɗi ba, ni na san Allah zai kama ni. Don yana daga cikin haƙƙin da kuke da shi a kaina in kun nemi nasiha ta in maku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Haqqul muslimi alal muslimi sittun." Haƙƙin musulmi akan musulmi shida ne. Daga ciki ya ce, "Wa idhastansahaka fansahahu." In musulmi ya nemi nasiha ka, haƙƙi ne ka yi mai nasiha. Idan ba ka yi mashi nasiha ba, sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama. To wannan shine dalilin da ya sa na yi nasiha, na ce a ji tsoron Allah. Ba wai sai mutum ya ce zo yi man nasiha ba ne ake nuhi. A'a, ba shi ne ya nemi nasiha ba. A da kaga inda ya buƙaci ka yi mashi nasiha shine sai ka yi mai nasiha. Wannan bawan Allah da suke zargi cewa shi ya sa ni, babu ruwan shi, ba ruwana da shi, ba ni da wata alaƙa da shi, kuma bai da alaƙa da ni in bayan alaƙan musulunci, babu ta, ba ta. In kuma akwai ta, yayi bayani, ko kuma in akwai wani wanda yake da tabbacin ina da alaƙa da shi, ya zo ya yi bayani. Babu, babu, ba wanda ya sa ni, ni ne na sa kaina, kuma dole ne in haɗi, dole in gaya maku wa, saboda in ban gaya maku ba Allah zai kama ni. Kuma dole ku yi aiki. In ba ku aiki da abin da na gaya muku ba, wannan ta rage tsakaninku da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.